Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na gode Hajiya, bar godiya, ga miliyan 5 ki soma riƙewa. Suka yi sallama, tana tafiya Hajiya da Murya ta shirya komai ta tattara ta bar ofis ɗin. Kai tsaye ta dumfari ofis ɗin Sadiq ta damƙa masa. Ta wuce gida tare da takarda ta kai ƙara da ta rubuta wa kotu direct koke ne daga gidan marayu. Sun shigar da ƙara kan kotu ta ƙwatar musu ‘yanci a bisa abin da Hajiya ta yi musu na buƙatar marayu don buƙatar kanta. Sun koka kan kotu ta ƙwatar musu ‘yanci, su ma ‘ya'ya ne. Sadiq bai yi saurin yanke hukunci ba, ya ajiye takardar kokensu ofis ya wuce gida. Kai tsaye ya wuce gida. Da yammaci ne Lubna ta kira shi tana shaida masa ya yi ƙoƙarin shigowa gidan Hajiya da dare domin akwai fati da ta shirya iya mata zalla hamshaƙai don murnar samun marayu a garaɓasa. Sadiq ya dinga tunanin ta yadda zai shiga cikin mata ɗaukar rahoto a sace. Tabbas abu ne da zai sha wuya, don haka ya amince kawai ya kira Lubna ya ba ta na'urar ɗaukar rahoto wata ƙarama mai kama da wayar hannu. Ya nuna mata komai suka rabu. Daren ranar Hajiya ta zubar da kuɗi sosai, daga bisani suka soma buguwa suna tamɓelansu. Hankula a gushe. Da wannan damar Lubna ta ɗauki rahoton komai, washegari ta saci hanya ta danƙa wa Sadiq ita. Sai da Sadiq ya tabbatar ya gama binciken komai ya tara manyan hujjoji sannan ya soma yunƙurin miƙa kokensu ga kotu. Hajiya sai zuba ido take ta ga ta inda Hajiya da Maryam za ta shigo mata da yara, amma shiru, malam ya ci shirwa. Ta ɗauki waya ta kira ta amma amsar ɗaya ce, ina tafe, waye zai ƙi kuɗi?
Jikinta ya soma sanyi sosai, Nabila na lura da ita. Ranar Juma'a da yammaci kuwa takardar sammaci daga kotu ta iso hannunta. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba, ta rasa wa ta yi wa laifi da zai yi ƙararta. Kai tsaye ta ɗauki mota ta nufi kotun. Abin mamaki sai ta samu rahoton gidan marayu ne suke ƙararta. Tun daga lokacin ta san an yi mata shigo-shigo babu zurfi. Ta afka. Jiki a sanyaye ta dawo gida ta soma neman layin Hajiya Hauwa amma ba ta samu. Ta yi tsaye ta kai mari ta kai goro, a haka abokanta suka same ta nan suka zauna zaman tattaunawa. Ƙarshe suka yanke ɗaukar barista wanda zai tsaya musu. Ba su sha wahala ba kasancewar sun saki kuɗi, nan da nan suka samu mai tsaya musu. Ranar Lahadi da maraice. Sadiq na kishingiɗe bakin gado yana sake nazari kan yadda zai fuskanci shari'ar. Safiya ta turo ƙofar ta shigo. Gefenta Sana ce da Sahan sai ƙamshi suke cikin shirin bacci. Sahan ya haye kansa yana dariya. "Daddy na, kai baka hutawa ne? Aiki, aiki, aiki." Ya shafa kansa, ƙaunar yaron ta ratsa zuciyarsa. "Ina hutawa amma yau ba hutu yarona." A'a little Sana. A'a little Sana, come here, wa ya taɓa min ke? Ta turo baki. "Daddy, Mommy ce ta hana ni in bi Uncle Sauban gidansa. Kuma ni wajen ya Jiniyo zani. Haka ma ranar weekend ta hana ni zuwa gidan Granny Mamma. Sai da na yi kuka ta bar ni, kuma Daddy ba kai ka ce min zumunci a ƙafa yake ba?" Murmushi ya ce, "Haƙƙun yanzu gaya min ina da ina kike son zuwa tunda ba na komai in kai ki ki yi zumunci. Tsalle ta tare da dire ƙafafunta tana ƙyalƙyalawa da dariya. Gidan su Jiniyo da wajen Granny Mamma da kuma gidan su ƙawata Sa'adatu, sai gidan Uncle Nur da gidan su Granny ɗin ya Jiniyo da kuma gidan su Abdul. Amma fa Daddy na, tunda akwai yawa minti goma goma za mu yi, sai mu daɗe a gidan su Abdul. Sadiq ya ɗago yana duban Safiya. "Madam, mu za mu wuce to. Sai da ka gama da su ka san da zamana? Ku shafce malamai in samu bacci, a gaida mun kowa da kowa please." Da gudun yaran suka yi waje, ya sunkuya ya kwashi takardunsa ya adana su a ƙasan kafet ɗin ɗakin. Abin ya ba ta mamaki sai ta matse kawai. Ya juyo ya kissing ɗinta ya fice. Kai tsaye ya ɗauki yaransa suka dinga zaga dangi, ai kuwa babu wanda bai yi murna da zuwansu ba. Ga yaran da shiga rai, su ne gidan su Safiya da Sana da gidan su Sadiq, daga nan suka nufi gidan Tima, suna gamawa suka nufi gidan Sauban da Dr. Hannafi. Sai gab da magariba suka fito, tafiya suke cike da nishaɗi. Har ya nufi hanyar gida ya karya kan motarsa zuwa gidan Hauwa da Maryam. Ya yi sa'ar samunta, abin da ya ba shi mamaki.
Gidan nata maƙare da ma'aikatan tsaro duk da ya san mijinta yana taɓa siyasa. Ya yi mamaki bayan sun sami keɓewa take masa bayani ai barazanar da Hajiya take mata kan janye ƙarar shi ya haifar da haka. Ya yi jim yana mamaki, ya numfasa ya ce, Allah ya kyauta. Nan da nan tunanin iyalinsa ya faɗo masa ya miƙe ya mata sallama. Yana shirin magana wayarsa ta yi ƙara. Safiya ce cikin muryar kuka take tambayarsa, ina kake? Ina yarana? Ga mu nan a gidan Anty Hauwa lafiya? Ka dawo gida please, akwai matsala. Gabansa ya yanke ya faɗi ya miƙe a hanzarce. Ka bar min yaran Sadiq please, tunda akwai tsaro a nan. Ubangiji zai taimake mu bisa lamarin. Kai kawai ya girgiza mata tare da jire yaran ya fita a sukwane yana jiyo kukan Sahan. Tun da ya fito daga gidanta ya kula wata mota na bibiyarsa a baya. Ya ƙara ƙaimi sosai kasancewar unguwar babu jama'a. A daidai wata kwana suka yi masa convoy suka tsagaye shi. Wani babban cikinsu ya finciko shi ya faɗo kansa. Ya bugu, sai jini ya ɓalle masa. Tsaf ya ƙare musu kallo babu alamun imani tare da su. Lallai da Murya ta yi masa gata da ta karɓi su Sahan. Ɗaya ne ya ɗago fuskarsa, kai ƙaramin matsiyaci, yau kwananka ya ƙare. Ya saki murmushi, sai Allah ya yi domin shi ne mai kashewa. Bai ƙarasa ba ya kifa masa mari, ya dafe kunci zuciyarsa ta yi zafi. Bai aune ba ya wani wawan juyi ya karɓe bindigar babban ciki. Ya saita ƙafafun mutum biyu ya harba harsashin ya ƙare sai lokacin ya gane bogi ne bindigar. Sai lokacin ya gane bogi ne bindigar ogan ce kawai mai bullet, ai kuwa nan suka soma artabu suna dukan juna. Hankalin Sadiq ya tashi sosai domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sun ci gaba da ɗauki ba daɗi Allah ya taimake shi ya yi tsalle ya fice a tsakiyarsu suka kasa. Gudu suke sosai ga unguwar wajen gari kwatsam Allah ya kawo wata motar sojoji za ta wuce. Ganin su Sadiq sun tsallake titi suna gudun mutuwa ya sa suka rufa musu baya da gudu su ma. Ajiye motar suka yi suka danna bindigunsu suka bi bayansu. Sadiq gudu yake duk ya gaji saboda rashin sabo kawai sai ya zube a ƙasa. Babban ya ɗago shi ya tsarta masa yawu a fuska. Ka wahal da mu, ka wahal da Hajiya. Kisanka abun kallo ne ƙaramin lauya. Ba su yi aune ba wannan sojojin suka ratsa su da bindiga suka yi tsuru-tsuru suna neman guduwa. Babu dama. Ganin da Sadiq ya yi za su yi musu kuɗin goro su watsa su a mota ya sa ya lalubi aljihunsa ya ciro ID card ya nuna musu. Jagoran tafiyar ya dube shi, me ya haɗa ka da su? Bi na kawai na ga suna yi. Ya girgiza kai ya dube su, me ya yi muku? Matsoracin ciki ya amsa, sa aka yi mu kashe shi saboda kar ya samu halartar shari'ar da za su yi gobe. Mun je gidansa ba mu samu abin da muke nema ba har tsautsayi ya sa oga ya kashe wata tsohuwa. Tsawa sojan ya daka masa. Ya sa yaransa suka ɗauke su suka wuce inda motar Sadiq take. Suka kwashi biyun da aka harba aka sa Sadiq a motarsa suka yi musayar namba da sojan tare da godiya. Ya wa Sadiq alƙawarin halartar kotu a gobe. Kai tsaye Sadiq gida ya wuce tun da harabar gidan gabansa yake tsananta faɗuwa har ya shiga gidan. Sai kukan Safiya da ke karaɗe kunnuwansa. Da gudu ya ƙarasa turus ya tsaya ga Hajja kwance cikin jini. Gefensu 'yan sanda ne guda uku. Safiya sai ta ƙaraso da gudunta ta ƙanƙame shi tana kuka mai cin rai. Wayyo ni Sadiq, Hajja ta sarayar da ranta domin ni. Jidda ma sai ƙanƙame shi tai tana kuka ya lumshe ido yana tasbihi ga Ubangiji. Ya zame su ya sunkuya kan gawar Hajja yana duban su sai ya saurin rufe ta yana ƙwalla. Kafin ƙarfe 9 an fita da ita zuwa gidan Dadi har an haɗa ta an yi komai kawai safiya ake jira a sada ta da makwancinta na gaskiya. Misalin ƙarfe 12 na dare Safiya ta shigo ɗakin Sadiq yana zaune kan darduma. Yana amsa wayar da murya ya tambaye ta lafiyar su Sana. Ta ba shi tabbacin sun yi bacci kuma an ƙaro musu masu tsaron lafiyarsu. Ya yi murmushi ya katse kiran. Safiya ta rankwafo kusa da shi. Yanzu ba za ka janye wannan shari'ar ba Sadiq? Matar Sadiq kenan. Wallahi yanzun na sa ɗan ba in dai kan wannan shari'ar ne domin waɗanda zan tsaya wa su ma 'ya'ya ne. Oh Allah Ubangiji ya taimaka. Ta furta tare da bar masa ɗakin baki ɗaya, ya yi murmushi kawai yana duban ficewarta. Yana son tambayar ta kan yadda suka harbi Hajja amma ya share sai ta huce. Kwana yana addu'a akan Ubangiji ya ba su nasarar kawar da azzalumai. Washegari haka suka ɗunguma zuwa gidan Dadi aka sallaci Hajja aka sada ta da gidanta na gaskiya. A gidan suka iske da Murya da su Sana da Sahan.
Yaran cikin tsaftatacciyar shiga, zaman mintunan da ba za su gaza 40 ba ya miƙe suka nufi kotun tare da shi da Cucu da Damarya. Misalin ƙarfe 8:10 tafiyar Sadiq ta ƙona ran Safiya, ganinta kamar bai damu da mutuwar ba. Yanzu da ita ta mutu ma haka zai tafi? A hanya Cucu ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ƙarasa wajen. Babu abin da ke bakinta sai addu'a tare da ƙarfafawa Sadiq gwiwa. Sun zo daidai shataletalen titin Mumtaz Road. Wata mota da Sadiq ya lura na bibiyarsu ta kawo musu gabza, da sauri ya goce yana tasbihi. Ai kuwa motar ta kifa, ya saki murmushi ya ƙara wuta. Cucu banda rawar baki babu abin da take, ya dube ta, "Anti, ku dai ci gaba da yi mana addu'a, jiya ma ni suka so kashewa, tsautsayi ya faɗa kan Hajja. Duk da na ji an ce Safiya suka zo harbi ta kare harbin. Yanzu haka akwai mutum shida hannun sojojin da suka ƙwace ni jiya. Matar nan bala'i ce kuma tana da manya a ƙasa. Allah ya kyauta ya kare mana ku, amin." Kotun maƙare take da ɗan adam, kowa a mahallinsa. Ko kyakkyawan tari babu mai yi sai da dalili, kamar yadda dokar kotu ta tanadar na zuwa da wuri, musamman ga lauyan da ke kare wani ɓangare da ke ƙara da kuma wanda ake tuhuma. Hakan ya sa Sadiq tun ƙarfe 8:30 suka isa kotun, yana zuwa ya samu abokin aikinsa har ya zo, wato Barista Haladu Ma'aji. Ya miƙa masa hannu suka gaisa ya zauna, su ma su Cucu suka nemi waje suka zauna. Amma abin mamaki ba su ga Lubna ba, kotun tsit. Can orderly ɗin Judge ya yi banging ƙofar da Judge ke shigowa sau uku. Take kowa ya miƙe Judge ya shigo, daga bisani ya taking bow. Kowa ya yi, sannan ya zauna kowa ya zauna, ya jawo takardu, ya yi ‘yan rubuce-rubuce. Aka soma gabatar da shari'a ta farko kan wata mace da mijinta. Aka gama yanke hukunci sannan aka yanke wa wani tsoho hukuncin shekaru 20 kan aikata fyaɗe ga wata ƙaramar yarinya. Shari'a ta gaba ita ce ta su Sadiq, don haka suka kasance cikin shiri. Mai sanarwa ya tashi ya sanar kamar haka.
Shari'a ta gaba ita ce ƙara da shugabar gidan marayu Hajiya Hauwa'u da Marya take yi na Hajiya kan tuhumarta da tozarta marayun da take jagoranta.
Ya koma ya zauna, Sadiq ya gyara rigarsa ya soma magana cikin nutsuwa. Sunana Barista Sadiq Sagir Mai Lafiya. Ni ne nake kare ɓangaren masu ƙara. Ya rusuna ga alƙali alamun girmamawa ya koma ya zauna. Abokin aikinsa ya miƙe. Sunana Barista Haladu Zakari Ma'aji. Ni ne lauyan da ke kare waɗanda ake tuhuma. Shi ma ya kamar yadda Sadiq ya yi, ya koma ya zauna, alƙali ya yi ‘yan rubuce-rubuce sannan ya ba su damar magana. Mai gabatarwa ya miƙe ya soma magana, kotu na son ganin Hajiya da ake tuhuma. Take kotun ta yi tsit. Cikin takun ƙasaita ta fito babu ko ɗar a tare da ita ta nufi guri inda aka tanadar wa masu magana ta tsaya tana kallon kowa ɗai-ɗai. Nan da nan wajen ya yi tsit, ido ya yi mata ca suna kallon ta. Mai gabatarwa ya koma ya zauna, alƙali ya dube ta. Kin ji kan abin da ake tuhumar ki? Na ji ya mai girma mai shari'a. Shin abin da ake tuhumar ki haka ne? A'a ya mai girma mai shari'a. Ya yi tsaye ya ƙare mata kallo. Ya yi ‘yan rubuce-rubuce ya ɗago. Lauyan da ke kare waɗanda suke ƙara, ko kana da abin cewa? Sadiq ya miƙe tare da rusunawa. Ina da shi ya mai girma mai shari'a. An baka dama. Sadiq ya juya yana fuskantar Hajiya, tunda suka haɗa ido da ita hankalinta ya yi masifar tashi saboda yadda ya faɗar mata da gaba. Ya saki murmushi. Shin Hajiya, ko za mu iya sanin cikakken sunanki? Sunana Hajiya Jamila. Kina da aure? Ta yi jim, tambayar ta ba ta mamaki. Ba ni da shi kuma ban taɓa yin aure ba. Wace sana'a kike yi? Ina business. Wane iri? Objection ya mai shari'a. Tambayoyin barista ga Hajiya kamar yana son cin fuskarta ne. Ƙorafi bai karɓu ba Barista Haladu. Cewar alƙali kenan ya mai da kai ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Sadiq ya ci gaba. Muna sauraron ki. Ina odar gwalagwalai ne da kuma sai da kayan mata. Wace ƙasa kika fi zuwa kuma hayan sarin kaya ba kya taɓa wasu 'yan dabaru ne? Ba na yi. Ok, na gode ya mai girma mai shari'a. Na gama tambayoyina. Ya rusuna ya yi godiya. Lauyan wanda ake ƙara, cewar alƙali. Barista Haladu ya miƙe yana duban ta. Ba ni da tambaya ya mai shari'a. Sadiq ya sake miƙewa yana duban alƙali. Zan so kotu ta bani damar ganin Hajiya Hauwa da Marya kan wasu tambayoyi. An baka. Na gode. Cikin nutsuwa Hajiya Hauwa'u ta taso, mace mai haiba da kamala. Ta hau kan gurin ta tsaya. Malama Hauwa'u, ko
Za ki iya gabatarwa da kotu ainihin sunanki? Sunana Hauwa'u Lawan Damarya. Shin me yasa kike ƙarar Hajiya Jamila? Ina ƙararta ne bisa yadda ta buƙaci marayu daga gare ni, amma daga bisani da na gano ba ta da kyakkyawan ƙuduri a kansu ya sa na bijirewa buƙatarta. Hakan ya tunzura ta ta soma yi min barazana, ciki kuwa har da ƙoƙarin sawa a bibiyi rayuwata duk lokacin da na fita wani waje. Mene ne hujjarki a kan hakan? Hujjata na cikin wayata da na yi rekod na kirana da ta yi. Idan kotu ta ba ni dama kunna waya, yanzun zan kawo muku hujjata. Sadiq ya juya ga alƙali ya rusuna, zan so wannan kotu mai adalci ta ba wa Hajiya Hauwa damar kunna wayarta. An ba ta. Cewar alƙali, Sadiq ya rusuna ya yi godiya yana duban ta. Kotu ta ba ki dama. Cikin nutsuwa ta kunna wayar, kotun ta yi tsit. Muryoyi biyu suka soma fita tar tartar yadda take mata barazanar ɗaukar ranta muddin bata janye ƙarar ba. Ta kuma jaddada mata safarar marayu yanzun ta fara. Kotu ta hau sallallami, alƙali ya doka gudumarsa aka yi shiru. Ya dubi Hajiya Jamila, shin kina da ja? Ba muryata ba ce mai shari'a. Kowa a wajen sai da ya yi mamaki saboda babu bambanci a muryar. Sadiq ya koma ya zauna, Barista Haladu ya miƙe yana duban Hajiya Hauwa. Ko mene ne alaƙarki da Hajiya Jamila? Babu alaƙa tsakanina da ita, abu ɗaya ne kawai na san tana zuwa ta kawo wa marayu tallafin abinci duk ƙarshen mako. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.